الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه تبارك اسمه. صلاته على النبي رفع أن الخدا ونسيان به معه وآله وصحبه ومن تلا مع السلام مرتقى إلى الأولى. ثم أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da yau, barkamu da haɗuwa a wannan gari na Gande cikin ƙaramar hukumar mulki na Silami, garin malamai. Kuma malamai sun zo sun gabatar da nasiha, muna addu'a Allah ka suburbuɗa musu albarka. Daga malami na farko da na biyu da na uku gaba ɗaya sun yi wa'azi wanda ko akan shi aka tsaya to lalle gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To sai ni ɗan kurkutun almajirai aka ce in zo in yi nasiha, kuma an bani minti 25. Insha Allah kai tsaye za mu shiga gadan-gadan ayoyi biyu ko uku mu yi nasiha, sai mu yi ƙoƙari mu zauna malum masu su isuwa. Allah madaukakin sarki ya kira jama'a game da abin da ya kamata su biɗa a lahira. Duk lokacin da al'umma suka waye gari, to ka yi ƙoƙari kafin Allah ya karɓe ka, ka san ka sa jarinka a nan duniya domin ka tarbe shi a ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijara.
Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani. Sai Allah ya ce hal adullukum ala tijara, shin kuna son in shiryar da ku? Shin kuna son in nuna muku wata sana'a, wani kasuwanci? Wannan kasuwancin nan Allah ce tunjikum, zai tsirar da ku min azabin alim, daga wata azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Kila kamar zaka tambaya wane irin kasuwanci ne, ni za a kasawa, gumi za a kasawa, ko kuma kwai da kwai, ko kunun aya, ko sobo, ko kuma a'a abin da aka yawo da shi yanzu shine rogo, babban babban abincin ɗan Najeriya. Allah ka agaje mu. Wane sana'a ta da Allah madaukakin sarki da mu'azawa Wadda idan muka yi aiki da ita, wannan sana'a za ta tsira da mu. Sai Allah ya ce mana mi?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allahu akbar. Kowa ya ce Allahu akbar. Allah ya ce to ga kasuwancin da a faɗa muku. Na farko, tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Akwai malamin da ya yi wa'azi, Malam Madini, muna addu'a Allah ya ƙara mai lahiya. Ya yi bayani sosai game da imani, har ya kawo mana hadisin tawassul na mutanen kogo. To na farko, tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Malamai sun fassara rukunan imani da sharuɗan imani da abin da ke tabbatar da imani da abin da kuma ke sa imani ya rushe. Akwai wani malami ma da ya rubuta la ilaha illallah, ya rubuta ma'anaha, ya rubuta kuma nawaqidaha, ya rubuta adabuha, arkanuha, shuruɗiha, duk haka ya kawo game da la ilaha illallah. Shafi ne ya kai shafi 150 yayi littafi game da la ilaha illallah, abin da ke tabbatar da ita da abin da ke rushe ta. Shi yasa Shehu Usman bin Fodio cikin Nurul Albab ya kasa mutanen Hausa kashi uku. Daga cikin su ya ce akwai musulmai, musulmai na ƙwarai wanda ba su garwayawa, ya ce akwai kafirai na ƙwarai, akwai kafiri na fisabilillahi, kafiri na asali, sannan sai ya ce akwai kuma musulmai minahikan Allah. To sai dan huɗu ya ce to waye kamata in wa littahi? Su dai wadancan musulmai ba matsala, lahiya su lau, ba su zuwa wajen boka, ba su zuwa wajen cibbo, ba su zuwa wajen malamin duba, sun dogara ga Allah. In za su haɗuwa Allah su hakira, ba su kiran kowa wajen haɗuwa. To da ƙarshe sai shehu ce kuma wadancan kahirai ne na asali, gaba ɗaya musulunci, kamshin musulunci ma ba su taɓa ji ba. Sai shehu ce kai ne la yaltabisu alaihi hukumun, babu rana hukuncin su bai kawo min matsala, bari in shigo waɗanga da suke musulmai ne amma suna garwayar da musulunci, suna aikin shirka da musulunci, bari in musu nurul albab. Sai ya zo ya musu littafi. To na farko in ka ce ka yi imani da Allah, dole na duk wanga yanayi da muke ciki fa dole ka ban ma Allah lalura. Wanga yanayi da muke ciki na talauci, wanga yanayi da muke ciki na ha'ula halin kakani mukai, kowa na jin takaici. Wanga yanayi ɗaya na za a samun mace da ciki, mijin na harara, matan na harara. Akwai ɗalibin da ya ce mini malam na yi ciki, ni ce to ai barka da zai ce malam baka san bala'i da nake ciki. Ni ce a'a, ana ciki kuma mutum ya ga yayi bala'i. Sai ce malam ai da waɗa mai akwai ciki, wallahi ban kwana ba har sahi. Karatun ga ɗaya da nika tuwa wajen ka mu yi muwaɗa mu yi karatu, ina ɗan jin ɗan sauƙi sauƙi, ka ɗan kawo hadisai in ɗan ji wani ɗan hawarin ciki, wallahi shine sai ya ce to wallahi na faɗa mata in dai cikin ga yadda miƙe haka fi sabilillahi ta haihu, wallahi bunsuru zai yankewa. Sai na ce to kana da madogara? Sai ce eh ai malam duk inda an ka waɗi shatun, ai shatun yana ɗaukar akuya, yana ɗaukar bunsuru, yana ɗaukar tunkiya, yana ɗaukar rago. Ko gaskiya ma'ana haka ciki. Amma dai yanzu in ka yanke bunsuru nan gande an ka haihu, ka yanke bunsuru aka zo aka taro aka waɗi bunsuru na haihuwa ne, in ba yan da ba gaskiya kila in ta cika 40 ba su mai sun mahaifinka, kuma ba lahi kai ba a kware kuwa. Kadima wani littafi da aka ce Bidayatul Muqtasid wa Nihayatul Muqtasid, littafin Ibn Rushd al-Maliki. Akwai wani sahabi da ake cewa Abu Zar al-Ghifari, shi yana cikin sahabban da haka Allah ya yi shi. Allah ya yi shi mutum na mai rauni. Manzo Allah ya ce inni la arafika da'ifun wa innaha amanatun wa satakunu nadamatun wa khizyun yawmal qiyamah. Manzo Allah ya kare Abu Zar al-Ghifari ya ce Abu manzo Allah kana shugabantar da mutane, ka tura wani ya wakilci wuri kaza, ka tura wani Kufa, wani Bagadaza, wani Iran, ka tuttura kowa. Manzo Allah ni baka tura. Sai ya ce inni la arafika da'ifun, ni ina ganin akwai rauni tare da kai. Malaman hadisi suka ce rauni ba raunin imani ba, don sahabi baka ce mai yana raunin imani. A akwai wani abu wanda kana shugaba ba a son a yi abin nan kana gani ka ki ɗaukan mataki, shi ma wannan shugabancin amana ne, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. To Abu Dharr al-Ghifari Allah ya karɓi rayuwa ce, duk shekara da alayya sai ya so zakara ɗi ne katu da zakara ya kalayya. Da haka da an zo da ragunoni shi gare shi suna ga yana ganin suna tsaye suna cikin bahimatul an'am. Da haka da an zo da akuyo ragunoni da alayya shi sai ya jawo shekararren zakara ne. Ka danne ragonka, ka danne, ka ce bismillah taqabbal minna da sauran addu'o'i, ka yanke jini ya zuba, ka ba Allah nama, shi ko sai ya sa layin zakara ne har Allah ya karɓe shi da zakara ya kalayya. Wannan kaga fahimta ce Fahimta ce. Akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah cikin Raf'ul Malam anil A'immatul Alam yake cewa sai ka karanci littafin ka gano akwai wasu abubuwa da yawa wasu sahabbai za su san wani abu, wani abu kuma su jahilce shi. Domin mi? Domin sahabbai ba masumai na ba. Allah madaukakin sarki bai ba su isma na cewa ba su kuskure ba. Domin yanzu in ka ɗauko Abu Huraira, ai yana arwalla, hadisi yana cikin Umdatul Ahkam na Abdul Gani Al-Maqdisi, yana arwala bai tsaya daidai wayan hannu, bai tsaya daidai mai rafiqai, har da nan ina ya kawowa, yana kawowa har da kafada. Sannan in ya zo wanke kawahu bai tsaya daidai idon sau, yana kawo har ga kwabro. Yake cewa man istata'a minkum ruba'a wa man istata'a minkum an yudila gurratahu, a wata ruwaya wa tahjilahu falyafal. Don hakan sai malama da suka ce wannan hadisi da aka kawo, hadisin da aka kawo man istata'a minkum an yudila gurratahu, hadha alhadisu mudarraj. Shi yasa Imamu Malam Abdullahi Gwandu Balarabe Hausa cikin Misbahur Rawi ya kawo hadisin da ake ce mai idraji, ya kawo duk adadin su. Abu na farko wanda ya fara kawo shine na Abu Huraira, man istata'a minkum an yudila gurratahu wa tahjilahu falyafal. Abu na uku akwai Abdullahi dan Umar, shi ko in zai wankan janaba bulla shi ijiya ce yake don kai ya balluma. Miya hujja ce cewa an kai wa in kuntum junuban fatahharu, in kun zama kuna da janaba to ko ina ku tsarkaka. Don haka yana ganin in yayi wankan janaba yabba idanu ne buɗe, yana ganin ya balluma, yabba idanu ne rohe, yana ganin ya balluma. Don haka sai ya buɗe idanu ne ya bulbula ruwa yayi wanka. Shine sai Allah ya jarabe shi da ciwon makwabta. Muna gane ko? To nan abin da nake son in nuna mana na imani, tu'minuna billah, ayi imani da Allah. Ya ku bayan Allah, mu dogara ga Allah. Wannan yunwa da muke ciki, tsakani da Allah, mafi yawa mutane sun bancin abinci su koshi. Wani za ka ga yana tahiya wallahi zero zero yake, wato kenan da sahi bai karya ba, shi zero ɗaya, zero na biyu da rana, to sai da daddare sai ya zama one. Allah ya kare mu da zero zero zero. Shi zero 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 kaga sahur din dole, buɗe bakin dole. Da yara in an kawo mana su makaranta za ka ga suna amai sai abinci ya hito lahiyayye. To yanzu in an kawo amai kumallo ɗin nan miyau zai biyowa da ruwa. Shi da sani na sa doka gidana, duk wanda aka samu koyawa bayan na ce a sa mai koyawa uku ya tun waye da ruwa. A ƙwarai ko, don rayuwa sai an tsara. Allah ka gaje mu. To duk mu dogara ga Allah. Yanayin da muke ciki ba wai tsayawa da mu yi ai gashi yanzu duk mun hito an yi zanga-zanga shekaran jiya ko huɗu juma'a ta yi, ni tsara ga zanga-zanga, hadisan zanga-zanga cikin Buhari duk ni kawo cikin Muslim, duk mamuna babu wanda ya dariya, kowa shatuka. Ni ce to in ni jido yadda aka rako ni wajen mota ina ga ina cikin bala'i, bari kahin in jiɗa in sa hikima, matasan ga da talakawan ga da suke biye da ni kullun na ba su hadisai ba a zanga-zanga da hadarin ta, in dan samu su hikima. Sai ni ce to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga musiba a dawo ma Allah. Ce faɗa musu gaskiya dai. Ana huɗu ba wani ce a faɗa musu gaskiya, kaga ba a ma dumi ana huɗu ba, amma saboda mutane suna online. Tu'minuna billah, ya ku bayan Allah ku yi imani da Allah. Yana daga cikin hadarin da muka samu kanmu yanzu shine rashin dogara ga Allah. Abubuwa alhamdulillah Izala ta yi ƙoƙari sosai. Da za ka ga mafi yawa mutane akwai wanda zai taya kasuwa in ya manta da layu ne sai ga ya dawo ya daddaura su. Akwai wani bawan Allah da ne ga ya gangaro da gudu, ni ce alhaji da ya ce malam wallahi manta ne kungun nan ban to da zuwa, ina ganin yau babu mai tayawa. Ni ce subhanallahi. Ya ce ai malam in ban daura layun gaba ganin da kai wallahi ba a samun kasuwanci. To yanzu shi da kai ne yana cikin yan Izala kuma shi na cikin ahlus sunna. To kaga don haka babu magana daura layi. Don haka an yi wa'azi sosai, mutane sun gane ƙarya ce, babu wani karho da wani guru da wani abu wanda zai kare ka in ba Allah ba. Ayatul kursi kula uzai duk sun ishe ka. Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah ya ku mutanen Gande. Kada a samu mutum mai canfi, kada a samu mutum mai cewa wane ya ce sai na sani, wane ya ce sai na santa, kuma ba ni na ga idanu na makarkata gaba na da ɗorɗorɗor, don Allah ku haɗa mai wallahi tallahi in ni shiga wani yanayi shi da aka kama. A tu'minuna billah, ku yi imani da wa? Ku yi imani da Allah. Yanayin da muke ciki, na halin da muke ciki, na halin rayuwa, imani da Allah ɗai kawai zai sa mu samu mahita. Wasu yara shekaran jiya aka kama su a wata shiya, wai yanzu mu wallahi har cikin garin mu ana kiran wai wata shiya da aka ce ma jahannama. Tsakanina da Allah, shiya ta su kutum, wai za a ɗauko budurwa a kawo ta cikin wannan ɗaki a yi mata ciki, in ta yi ciki ta haihu, sannan ɗan da aka haihuwa a daddake shi, a kashe shi, a turbuɗe shi, sannan a bata lasisin ta hito ta kama karuwanci. Lokacin da ta ɗau ciki boli sai dai a bata kuraba ta je ta yi boli cikin ɗakin babu mai sani. To wannan shi ta an kama wasu matasa ƙanana yara guda shidda suna luwaɗi da daddare kusan su bayan. Bayan an zo an riƙe su, Sai ake tambayar su, ku wace makaranta kuke? Sai suka waɗi masallacin Shehu, wata makaranta, wannan mallamin da aka waɗi na san shi. Suka ce ai can suka karatu. Aka ce to ku da a can mi kawo ku wannan wuri, ba shi ya guda ba? Suka ce wallahi wani na ya ce mu zan ka tahowa mu amshi kuɗi mu sai masa don mu zan hakaryawa. Sai ce to wani na, sai suka nuna wanga da ya luwaɗi da su. Jama'a, kun ga duk da aka son ƙasar ga ta gyaru, jama'a, mu ma hawa mu wa mu wallahi akwai matsala. Wa mu wa mu wallahi akwai matsala. Yau tattasai in zaka saye ga mace, tattasai za ka ga kwanon ta na tattasai duk ta molake shi gaba ɗaya, kwano bai da ɗoyi, duk ta shahe shi, an daddake shi ya zumbulo ya haka na haka da an zuba tattasai za ka kamar rabe dan mara an ka sai sama. Yau in ka tayi sayan masara kwano 40, an bubbuga toto, an ɗauko zare na teloli an zuba, an ɗauko yashi kwano 3 an zuba, kwano 40 ka saye, in ka tayi sai kwano 35. Tela ma a yankuri, teloli, tela in ka bashi ya duka ga musulunci ya ƙara ɗinki, ni ya kamata yi ya tattara ma kyallaye shi a sunna. Sannan teloli, ku ji tsoron Allah, ku zan kai muna aljihu gehen dama, a ce Allahu akbar. Wallahi sunna Annabi Muhammad yujibuhu tayammunu, yujibuhu at-tayammun. Annabi sallallahu alaihi wasallam damanta na bashi shawa. Sai aka ce fi tarajjulihi wa fi tanaulihi wa fi sha'anihi kullihi. Duk al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi na yi da dama. Imamu Tirmidhi a cikin Shama'il Muhammadiyya yake cewa fi sha'anihi kullihi yana ɗaukar abinda Annabi zai amsa da abinda zai miƙawa da abinda zai sawa da abinda yake hulɗa da shi, mafi yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama yake yi. Tu'minuna billah, ku yi imani da wa? Ku yi imani da Allah. Yana daga cikin imani da Allah shine dogara ga Allah. Don haka makwabci ya yi ƙoƙari ya dogara ga Allah, kada ya yadda makwabci ne na iya cutar da shi. Yanzu shago, in an kai shago, wanga yayi shago, wanga yayi shago, sai ya zama ana yawan cika kaya. Je wata ta zo ta ce mini, malam, wallahi ni wani, wallahi tallahi sai na sa an kore shagonka. Tun kahin ya taho ne kasuwanci, amma yanzu da tahowa ce duk ya kwashe min kwastoma. Ni ce eh hankuri. Ta ce mallam, na yi ta yi, na yi ta hankuri, ban ga ƙarshen hankuyan ba. Ni ce a eh hankuri, eh hankuri. Hadisin Mallam Abdurrahman da ya kawo ajaban li amril mu'min, hadisi wai ka tunatar da mu a ajabu ajaban. An gane ko? Inna amrahu kullahu khairun. Al'amarin mumini dukkanin sa menene? Alkhairi ne. Idan alkhairi ya same shi zai yi mi? Zai godiya. Idan ko sai ya zama wannan alkhairi gare shi. In sharri ya same shi zai yi mi? Zai yi hankuri, sai wannan abin ya zama alkhairi. Allah ka ba mu hankuri. Tu'minuna billah, ku yi imani da wa? Da Allah. Sai aka ce me?
Wa rasulihi.
Wa rasulihi, babban magana. Ku yi imani da Muhammadu Rasulullah, ku yi imani da duk abin da manzon Allah ya zo da shi daga wajen Allah ne. Manzon Allah bai zuwa daga abu sai abin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shi. Allah ya tsare abubuwa guda uku na manzon Allah. Na farko ya ce masa wa ma yantiqu.
Wa ma yantiqu anil hawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana akan son rayuwa. In huwa illa wahayun.
In huwa illa wahyun yuha.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi yake cewa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kwatamkacin qur'ani tare da ni, shine hadisan Muhammadu Rasulullahi. Kaga Allah ya tsare bakin manzon Allah. A wata aya sai Allah ya ce ma kadhabal fuad.
Ma kadhabal fuad ma ra'a.
Zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kiyaye ta. Wata aya kuma sai Allah ya ce kuma ma zagal basar.
Ma zagal basar wa ma tagha.
Idanun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare su. Duk duniya babu wanda Allah ya faɗa mawa ga magana sai manzon Allah. Zuciya an tsare, an tsare ido, an tsare ni, an tsare baki. Kai yanzu da ganin bakin ka san wallahi ba tsare yake ba. Zuke ta mallake wallahi ko kure ba kai. Allah ya kare mu. Tu'minuna billahi wa rasulihi, sai Allah ce wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi saboda ni, saboda ɗaukar kalmar addinin Allah. Jihadi, babban jihadi da abbabba shine jihadun nafs, ka yaƙi rayuwarka daga son rai. Mafi yawa halin da muke ciki yanzu, mafi yawan abin da muke aikatawa son rai na ya halaka mu. Wala tattabi'ul hawa.
Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil qist wa la tattabi'il hawa.
Fahkum bainan nasi.
Fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah.
Na wala tattabi hawa, kada ka bi son rayuwa, fayudillaka, sai son rayuwar nan ya batar da kai, an sabilillah, akan hanyar Allah madaidaici. Allah ya kare mu. Mai Maqamatul Hariri cewa ya fa bala'ul fata ittiba'u hawan nafsi wa bazrul hawa dumuhul aib.
Musiban matashi shine bai son rayuwa. Ai duk wannan yanayi da muke ciki, muna marhalatu shabab, duk bala'in da muke ciki, kurciya da ta doke mu, muna afka abubuwa na ƙarya, muna yin wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba, bai son rayuwa ya kawo mu nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abgadul ala abgadul, to hadisi ya tafi, bari mu haɗe da Hausa. Mafi kyaman abin bauta a cikin ƙasa wanda Allah yake hushi da shi shine alhawa, son rayuwa. Wala tattabi ila hawa fayudillaka an sabilillah. Dan haka tu'minuna billah, sai ce wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ku yi jihadi saboda Allah, ku yi jihadi saboda Allah ta hanyar mi? Ta hanyar ba da dukiyarku, ta hanyar mi? Ta hanyar kuma ba da kawunan ku da rayukanku a wajen jihadi. Ku diba kissar Jabir dan Abdullah al-Ansari al-Khazraj, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa, hadisin sana cikin Ahkamul Jana'iz na Albani, mahaifinsa Abdullah makaho ne, mahardacin Alkur'ani. A yaƙin Uhudu ya zo wajen manzon Allah yana bida annabi shi masa izini ya je yaƙin. Sai Jabir yake ce masa ba zai je yaki ba saboda Allah ya ce laisa alal a'ama
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Laisa alal a'ama harajun, babu laihi ga yaki don makaho bai zo ba. To don haka kai baka gani, baba ka zauna wakka. To shine da baban ya ce a kai shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kai shi wajen manzon Allah. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Jabir, ka ƙyale shi, wasanar da kai yana yi wa yayi shahada a wajen wannan yaki. Kuma haka ta tabbata. Ya kira ɗansa yake ce ma ɗansa Jabir, ina ganin duk duniya ba wata rayuwa da take da tsada da kima gare ni irin rayuwar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ina jin kamshin aljanna bayan wannan duci na Uhudu. Don haka zan yi maka wasicin abubuwa guda biyu. Ana biya ta bashi wuski 30 na dabino, ko wani wuski yana ɗaukar kwano 60 60. Idan Allah ya mini rasuwa ka biya min bashi, shine mahi bakin cikin da zambari a duniya bayan rayuwar Muhammadu Rasulullahi. Abu na biyu, ina da 'ya'ya guda tara mudare, in Allah madaukakin sarki yasa suka samu maza, kai musu aure. To shikenan aka zo wajen yaƙi, kuma awwalu man qutila, shine farkon wanda an ka fara kashewa fil ma'araka a wajen yaƙi. Lokacin da aka zo sai aka kashe shi yayi shahada. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga shi Jabir ya ɗauko mahaifinsa zai ɗaga shi ya kai shi gida. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya ma Jabir waccan kawar da ya ɗaga kai ya sake ɗaga ta biyu, ya tsaya nan inda ya mutu a turbude shi wannan wurin. Don haka sahabbai, saboda su sahabbai sun yi son manzon Allah bisa ga rayukansu. Ba irin kamar da an ce ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ka amsa sallallahu alaihi wasallam, amma ga suna ce tayi nan kayi nan, ba da gaskiya haka ba kenan. To Jabir na Abdullahi ana gaya masa wannan magana, kawace wadda yake dage da ita, ita ya dire kasa, waccan da bai daga ba kuma sai tsaya nan. Nan aka turbude mahaifin Jabir dan Abdullah. Bayan an turbude shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya ga Jabir yana cikin yanayi, sai ce Jabir, mi kake tunane? Sai ce ya Rasulullahi, ina tuna wasicin da mahaifina ya ban min. Na farko ya ban min bashi wuski 30, kuma wuski 6 akwai. Don haka wuski 6 ɗin gada akwai, ba ni da iyan wannan bai iya biya min bashin babana. Sai manzo Allah sai ya ce idan za su zuwa ka gaya mini, amma kai tari uku na abinci. Yayi tari ɗaya na dabino, tari biyu na dabino, tari na uku. Sai ce wanda ke biyan baban Jabir bashi su zo su bilayi. Sai manzo Allah ya sanya cinye sama ya albarka, sai ya zoji tari guda, sai ce auna musu. Sai Allah ya biya duk bashin baban Jabir ga tari guda, ba ma shiga tari na biyu ba, ba shiga tari na uku ba, saboda albarkar jikin Muhammadu Rasulullahi. Sai kuma manzo Allah ya ga Jabir kuma bai saki jiki ba, har yanzu kuma bai cikin walwala. Sai ya ce ma Jabir kuma menene kake tunane? Sai ce ina tunanin kuma wani nauyi da mahaifina ban mini shine aurar da 'ya'ya ne guda tara, dukkanin su budari ne. Sai ce manzo Allah ya ce Jabir, in wada ma abin da ke faruwa? Sai ce eh ya Rasulullah. Sai ce Allah ya yi mitin tare da mahaifinka, Allah na tana mitin da babanka. Kai ka ji kalimar Allah na mitin. Kai ko yanzu an ka ce Tunumbu na mitin da kai, ai ka san kai ta wawa ɗaya. Ba malaman mu zuwa dai sun kai sai mai wa'azi ba, an kai musu kazallawa ko ba yi musu kazallawa ba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu akbar.